Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka jama'a waɗanda suke tare da mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na kwanaki masu albarka. A wannan shiri, kamar yadda muke ta ji, wanda muka yi masa matashiya kusan karo biyu dangane da irin wato abin da yake ya cancanta da shi sakamakon wato irin lokuta da muke fuskanta waɗanda suke gaba gare mu, musan matsayinsu, musan kuma menene hikimar Allah wajen rabautar da mu da waɗannan lokuta. Kamar yadda muka ji, Allah ya mana waɗannan lokuta ne don mu rabauta. Allah ya fifita mu ne da waɗannan lokuta don fifikon da Allah ya yi mana ya ƙara bayyana ya kuma ƙara fitowa fili a duniya da kuma lahira. Ko shakka babu, kamar yadda muka faɗa, a watanni masu alfarma, watan Zulqa'ada, watan Zulhijja, watan Al-Muharram da watan Rajab, wannan kai tsaye yanzu muna fuskantar wato watan Zulhijja, shine wata na 12 cikin watanni da suke haɗuwa su gina shekara. A cikin wannan wata, baya ga kasancewar shi wata ne mai alfarma, wannan dukkan wata falala da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani game da watanni masu alfarma, watan Zulhijja yana da ita. Dukkan wata falala da ta zo cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da watanni masu alfarma, watan Zulhijja yana da ita. Dukkan wani umarni da aka bayar da ya danganci watanni masu alfarma, watan Zulhijja ya shiga ciki. Hakanan kuma dukkan wani hani da jan kunne da shari'a ta yi game da abin da ya kamata a kiyaye na alfarma watanni masu alfarma, wato watan Zulhijja ya shiga ciki. To amma tare da haka, shari'a takan kawo wato gamammiyar magana da zai haɗa kaza, ya haɗa kaza, ya haɗa duk wasu abubuwa masu yawa. To kuma takan iya tsame wani abu a ciki kuma ta ƙara ankarar da mutane game da shi, ta ankarar da mutane wannan abu, saboda shi kuma yana a cikin ma waɗannan abubuwan masu alfarmar ko masu muhimmanci. To shi kuma ya fi kowanne muhimmanci, ko kuma muhimmancinsa ya ɗaramma waɗancan colleagues ɗin nasa da yake tare da su. To kamar haka ya faru tsakanin wato waɗannan watanni guda huɗu. Kun ga a cikin watanni 12 Allah ya tsame mana waɗannan watannin huɗu. To a cikin waɗannan watannin huɗu, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala kuma ya tsamo mana watan Zulhijja, ya tsamo mana watan Zulhijja. Kai, a cikin watan Zulhijjan ma kwanaki 10n farko ake magana, waɗanda su ne za mu ɗan yi bayani a kansu, kuma mu ji irin abin da yake tare da waɗannan kwanaki na daraja da falala da girma da ɗaukaka da matsayi a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma har ma in ta kama mu ji wani nau'o'i na ibadu da ake so mu aiwatar a ciki. Kwanaki 10n watan Zulhijja, kwanakin albarka, kwanaki masu matsayi a gurin Allah, domin idan abu matsayinsa bai kai ba, to Allah baya rantsuwa da shi. Duk abin da kaji Allah ya yi rantsuwa da shi, to matsayinsa ya kai a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubangiji Ta'ala yana cewa a lokacin da yake bayyana mana falala waɗannan kwanaki, Allah ya ce: "Wal fajr wa layalin ashirin wa shaf'i wal watr wal laili idha yasir, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr." Dukkan waɗannan rantsuwoyi ne Allah ya yi. Na ɗaya, Allah ya ce na rantse da alfijir, ba tare da nutsawa cikin mai malamai suka faɗa game da alfijir ba. Wasu sun ce alfijir ɗin ranar Arfa, wasu sun ce alfijir ɗin ranar farko ta kwanaki 10 Zulhijja, wasu sun ce alfijir ɗin kaza, wasu sun ce alfijir ɗin kwanakin Ramadan. Amma abin da ake nufi da alfijir a nan gurin shine alfijir ɗin kowace rana da yake ketowa, ma'ana mutlaq alfajir Allah ya rantsuwa da shi, ba wani alfijir na wata rana ba. Alfijir ɗin da ya keto yau yana ciki, alfijir ɗin da zai keto gobe da jibi.
Da ranar Arfa da ranar babbar sallah duk yana ciki. Saboda Allah ya nuna maka matsayin wannan lokacin, kowace rana yake toto yana da matsayi a gurin Allah. Sai Allah ya ce walayalin ashir. Allah ya ce ina rantsuwa da wasu darare guda 10. Kun ji a can Allah ya ce ina rantsuwa da alfajir, nan kuma Allah ya ce ina rantsuwa da wasu darare guda 10. Take note, da wasu darare guda 10. Kaman a nan gurin ba a san ma dararen ba tukuna, sai mun yi cigiyarsu, sai mun nemo waɗannan dararen da Allah yake rantsuwa da su, saboda muna da buƙatan mu san su, saboda wato matsayinsu. Hakan kuma mun gano matsayin nasu ne sakamakon rantsuwar da Allah ya yi da su. Allah ya ce wa shaf'i, ina rantsuwa da duk wani abu wanne yake aure ne. Malamai suka ce Allah yana rantsuwa ne da halittar shi a nan gurin, tunda Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Komai da kuka gani mun halicce shi aure. To su ne ashaf, domin ana nufin couple shine shaf, ana nufin couple. To Allah ya yi rantsuwa da duk wani abu da yake couple ne cikin halittarsa. Wal watr, sai Allah ya rantsuwa da kuma tilo. Waye tilo in ban da shi kanshi? Domin Allah yana rantsuwa da kansa, yana kuma rantsuwa da abin da ya ga dama cikin halittarsa subhanahu wa ta'ala. Mu bayi mu ne ba mu da dama, sai dai mu rantse da Allah ko mu rantse da wata sifa ko wani suna nashi subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wallaili idha yasir, ina rantsuwa da dare, shi ma kowanne dare, daren da zai kama yau da wanda zai kama gobe da wanda ya wuce jiya. Allah ya ce ina rantsuwa da shi idha yasir, idan ya juya baya ya tafi ko kuma idan ya tinkaro. To wani abu nake so in fito mana da shi a nan. Mun faɗi cewa Allah yana rantsuwa ne da abubuwa idan muhimmancinsu ya kai, kuma don ya jawo hankulan bayinsa akan waɗannan abubuwan da ya rantsuwa da su. Allah ya yi rantsuwa da waɗannan abubuwan da muka ji. Alfijir sananne ne, saboda ƙa'idar Larabci idan ka ce al, to tana ba wa abu ya zama wato ta cire shi daga abin nan passive voice, ta zama da shi wato sananne ne, ya zama cewa ya an san shi, komai koma mai an mutane sun san shi. To kun ga alfijir mun san me wannan alfijir ne. Ashaf wal watr mun san me ake nufi da su. Wallail mun san dare Allah yake nufi. Amma walayalin ashir, darare guda 10, waɗanne darare ne? Sai malamai suka ce in muka kalla, Allah ya sanya wa'incan dukkansu komai sananne, amma Allah nan ya bar dararen a babin da kaman ma ba a san su ba, saboda wato Allah ya yi bayanin su sosai, an san su, kuma ya kira su da sanannu ne a wasu guraren. A ina ne wannan Allah ya wannan aikin? Shine cikin Suratu Alhajj: wa idh bawwa'ana li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'an wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud wa adhdhin fi an-nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin, fi ayyamin ma'lumat. Malam Allah ya ce dan mutane a sanar da mutane aikin hajji, kai Annabi Ibrahim yi wa mutane shaida su zo aikin hajji saboda su samu alfanu na duniya da lahira. Sannan daga cikin abin da za su samu, wa yadhkuru smallah, su riƙa ambatan Allah fi ayyamin ma'lumat, a cikin wasu ranaku waɗanda suke sanannu. To ashe ra'in nan ranakun, duk da Allah a can ya ce wasu darare, ya nuna kamar ba mu san su ba, ashe kasancewar dararen suna bin wasu ranaku ne sanannu, shi yasa Allah ma kan can gurin kawai ya yi amfani da wannan sanan. Waɗannan ranaku ne waɗannan da Allah ya rantsuwa da su ko ya rantsuwa da dararen su a cikin Suratul Fajr? Su ne ranakun 10 na farko na watan Zulhijja, kamar yadda ya zo gurin Abdullahi dan Abbas, Sa'id ibn Jubair, Qatada da Mujahid da sauran malamai suka ce al'ayyamul ma'lumat, ranaku 10 sanannu, yini guda 10 sanannu waɗanda Allah ya ce ana ambatan Allah a cikinsu. Annabi malamai suka ce su ne waɗannan ranaku na 1 ga watan, tun daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa ranar 10 ga watan Zulhijja, wato ranar babbar sallah kenan.
Kuma dararensu ne Allah ya yi rantsuwa da su a can a cikin Suratul Fajr. Ba kuma dan Allah yana nufin cewa babu dararen da suka kai su ba, don kada mutum ya samu rikici ya ce to ai kuma an ce dararen 10 na wato na goman ƙarshe na watan Ramadan sun fi kowaɗanne darare daraja. Haka ne, ai yanzu muna maganan yini ne da kuma dare. Su daren goman farko na watan Zulhijja suna bin ta fuskar falala, suna bin yinin ne. Shi kuma waɗancan dararen ne suke da wannan darajar ta musamman, musamman idan muka kallo cewa a dararen 10 na watan na ƙarshen watan Ramadan a ciki Lailatul Qadri take, da Allah ya ce Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. So su in kana magana dararen da suka fi kowaɗanne darare matsayi a gurin Allah a dare 360 da kake da su ba kamar su, su ne darare na 10 na watan na ƙarshen watan Ramadan. Idan kuma kana magana yini wanda rana za ta fito ta faɗi, to a cikin yini guda 360 da kake da su ba ka da yinin da ya kai wato yinin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Ina ganin bayanin ya fito fili. To waɗannan yini su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa da su, kuma ya yi rantsuwa da su ne kamar yadda na faɗa don ya fito mana da darajarsu, don ya fito mana da falalarsu, don ya fito mana da matsayinsu, wato subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a waɗannan kwanaki darajarsu ta zo a cikin hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani gamsashe wanda zai fito mana kamar yadda muka sani dama, kuma aikin Annabi Muhammad ya ƙara mana fashin baƙi akan abin da Allah ya faɗa. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Aikin manzon Allah ne ya ƙara mana fashin baƙi da bayani game da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya dunkule mana shi a cikin Alƙur'ani. To yanzu mun ji cewa dararen ko kwanakin da ake magana, yinin da ake magana masu alfarma, masu daraja da babu kamar su a cikin wato yini da kwanaki da muke da su guda 360 na shekara, su ne kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. To in Allah ya so ya yadda, ku bi mu bashi zama na gaba, za mu ji da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ji wato cewa me kuma manzon Allah ya faɗa a kansu, sannan yaya wannan daraja da wannan falala za ta fito mana a cikin bayanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Mu haɗu da ku a shiri na gaba insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.